Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, wato Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri Kano, ya jawo hankalin al'ummar musulmi, inda ya tabbatar da cewa su guji bin amfani da wata gurguwar fatawa da wasu daga cikin malaman Izala suke bayarwa, musamman irin fatawar da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke bayarwa na cewa idan sallar Idi ta zo a ranar Juma'a, wato an sami Idi biyu, in an yi sallar Idi ba lallai ne sai mutum ya je ya ƙara yin sallar Juma'a ba, ba lallai ba ne. Wanda shehin malamin ya tabbatar da cewa wannan fatawa gurguwar fahimta ce suka kawo, wacce ta iya kai ga mutum ga halaka. An bar sunnar manzon, an ajiye farilla, an riƙi nafila kenan. Inda shehin malami ya gargaɗi sosai akan al'ummar musulmi, duk mutumin da ya sake ya bi irin wannan fatawa, to ya hau hanyar da ba za ta ɓulle ba insha Allah. Yanzu ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mib TV don jin cikakken bayanin wannan shehin malami, wato Barista Habibu Ɗan Almajiri, game da wannan fatawa ta da ya ce gurguwa ce. Ai sauraro da kallo lafiya.
Akwai wannan ruɗin. Sallar Idi sunna ce mu'akkada, sallar Juma'a farilla ce. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au. Fas'au umarni ne, umarni kuma na wajabci. Fas'au, babu wani abu da zai ture wannan magana. Allah ne da kansa ya ce izanu. Wannan aya ba ruwanta ranar Idi ce, ranar ina ce. Fas'au ila zikirillah wa zarul bai'. Allah ya ce wannan umarni ba ku, in dai an kira sallah ranar Juma'a, kowa ya tafi. In ka ga mutum bai tafi sallar Juma'a ba, wani uzuri ne a kansa wanda shari'a dama ta yi masa afuwa ka yace. Hadisai in ma an samu, to da yawa wasu ba su fahimce su ba. Sai na Usman radiyallahu ta'ala a zamaninsa an yi Idi ranar Juma'a. Da ya zo huɗu ba, sai ya ce, to mutanen ƙauye da suke shigowa sallar Juma'a, to yanzu abin ya zame musu da nauyi, sun zo da safe an yi Idi da su, in sun koma kuma sake dawowa da rana a yi Juma'a da su. Sai na Usman sai ya ce, wanda yake daga nesa yake zo muka Idi da shi, to in ya koma ba sai ya dawo ba, mun yi Juma'a da shi, mu za mu tsaya mai Juma'a. Amma in ya ga zai iya zama tare da mu har lokacin sallah Juma'a ya mai sallar Juma'a tare da shi, to wannan babu laifi. Haka wanda ya ga zai iya sake dawowa, amma wajabcin sai ka dawo, to wannan ya tashi. Dama almuhimmu dai mu haɗu, to mun haɗu a Idi, to ba sai ka sake dawowa mun yi Juma'a ba. Wannan magana ita ce wai aka ce sai na Usman ya faɗe ta a huɗubar ranar Idin Juma'a. Malamai suka ce, na farko, in maganar mata inganta, to ra'ayi ne da fahimta irin na sai na Usman, ba ca yi in ji manzo Allah ba, bai ce in ji manzo Allah ba. Saboda haka ko ca yayi in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai hadisin ya kai matsayin tawaturi zai iya gyara akan waccan aya. Amma da hadisin da bai kai matsayin tawaturi ba, ba zai iya gyara waccan aya ba. Waccan aya ta ce fas'au, kowa ya tafi. To hadisin da zai zo ya ce ba sai kowa ya tafi ba, sai hadisin ya kai matsayin tawaturi. In bai kai matsayin tawaturi ba, ba zai iya hukunci akan aya ba. Saboda haka duk malamai, malaman da za a iya jingina da maganarsu a addini, to babu malamin da ya ce wato ba sai an zo Juma'a ba ga wanda Juma'a ta waje ba a kansa. The worst, mafi munin ra'ayi wanda shi ba a san ma wanda ya faɗe shi ba, Shine cewan wai in an yi sallar idin ma juma'an ma ta faɗi, ko 'yan birnin ma ba za su yi ba. Wannan shine mugun ra'ayi da ke ciki ma. Shi na Sayyidina Usman shi ce a mutan ƙauye saboda ɗauke musu zirga-zirga ba sai sun zo ba, amma mutan birni za su yi sallar juma'a su. To yanzu sai aka fito da wani sabon ra'ayi na cewa ba a zahar ba juma'a. To ya za a yi sunna ta kori wajibi? Sunna ta kori wajibi? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Ai abinda malamai ma suke cewa, wanda juma'a bata wajaba a kansa ba, kamar mace, kamar mara lafiya, kamar na nesa, wannan juma'a bata wajaba a kansu ba, sai suka kukuta suka yi juma'a, aka ce to ta ɗauke musu azahar. Idan mace ta yi sallar juma'a, ai kaga ba wajibarta bace, ba wajibarta bace. To abin da yake wajibinta ta yi azahar, to sai ta yi juma'a. Ko matafiyi, juma'a ba wajiba bace a wajensa, amma yana cikin tafiya sai ga za a yi sallar juma'a, sai ya fakin, sai ya shiga aka yi sallar juma'a da shi, to ba kuma sai ya yi sallar azahar. An fahimci wannan ko? Amma haka siddaran dan kayi idi, idi sunna ce mu'akkada. Idan baka je idi ba, ba za ka rama ba, ba wajibi ba ne ka rama. Sai ka ga dama a gida ka tashi kai nafila raka'a biyu, shikenan. In baka ga dama ba, amma a zahar fa a ce ba za ka rama ba, saboda wajiba ce. Kuma idza nudiya lis salati min yawmal juma'ati fas'au ila zikri. Wannan ayar, kamar yadda duk malaman usul sun faɗa, babu hadisin da zai gyara wannan ayar sai mutawatir. Babu hadisin da zai gyara wannan ayar sai hadisi mutawatiri. Ko sahihi ne, in bai kai haddin mutawatiri ba, wa fil qur'ani shartu tawatur wa in kalafa al itiradu zahir. Dole hadisin da zai iya aiki akan ayar alqur'ani sai ya kai darajar ruwaya ta ayar alqur'ani, shi ma ya zama mutawatiri. Domin duk ayar da bata zama mutawatira ba, ba ta shiga cikin alqur'ani. Duk ayar da ka gani a alqur'ani sai ta zama mutawatira a ruwayarta. Saboda haka hadisi ma yana da ƙarfin da zai yi hukunci akan alqur'ani, amma sai ruwayar shi ta yi ƙarfi irin ta alqur'ani. Saboda haka wato yan gaba dai gaba dai da yan rudu su ne suke kawo wannan magana. Ai ka da ba a santa ba ko da wani ganganci zai sa a je idi a ƙin juma'a ko a ƙin azahar? Abinda mutum zai fahimta, idi sunna ne, juma'a kuma wajiba ce. Ya sunna za ta kori wajibi? Ba zai yiwu ba. Saboda haka in an yi idi ranar juma'a, juma'a tana nan a wajibata in ji Allah. Juma'a tana nan wajibata in ji Allah. Duk hadisin da za a kawo, ba za a kawo ma hadisi mutawatiri ba. To in dai ba a kawo hadisi mutawatiri ba kuma, ba zai iya hukunci akan wannan ayar.
Masha Allah, wannan bayani kenan daga bakin babban malamin addinin Musulunci nan na jihar Kano, wato a Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri Kano, wanda ya yi game da fatuwar da wasu daga cikin malaman Izala, Wahabiya, Salafiya irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke bayarwa game da cewa ba sai an yi sallar Juma'a ba duk wanda ya sami sallar Idi a idan sallar Idi ta zo ranar Juma'a, wanda an je malin shehin malami ya kawo hujjoji wa'anda yake nuna cewa wa'annan fatawa gurguwar fahimta ce, ba ta kan layi, ba ta kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.